Like, share, comment, and subscribe to Hausa Top 10 TikTok.
Ba tsaron nan. Tambayar farko shine, ina kuɗaɗen nan? Kuɗaɗen nan suna nan Abuja, suna Dubai, suna London, suna America, suna Kaduna, suna Kano. Kwanan nan shugaban EFCC ya ce kuɗaɗen da ake sata suna nan an girmiya su wajen sayan manyan-manyan gidaje da kaddarori da motoci. Ya ce suna nan a Lagos, a Abuja, Port Harcourt, Kaduna da Kano. Saboda yanzu sata tana da wuya a kai ta waje. Saboda akwai miyagun mahaukatan tashin hankalin kuɗi a Najeriya, a gidaje, a gonaki, a cikin motoci, a wurare daban-daban. Wanda bai iya ba matarsa ya ba farkarsa, ko ya ba farkarsa a Kano, ko wata fim ya ɗauki kuɗin ya bata, ko ya ba wani ɗan fim. Haka ne ba su aje kuɗin. Wasu sun aje gidajen 'ya'yan sun fasa sun sata, wasu matan sun sata, wasu yaran gida sun sata. To wasu sai ga cewa a to bari mu ba wasu ko 'yan fim ko 'yan drama wanda ba a ma tsammanin kuɗi a wurinsu. Kuɗin suna nan aji, an sace kuɗin nan. Saboda ka kuɗin tsaro an sace, shi yasa ba tsaro, ba mai garantin tsaro a Najeriya. Mu abin da muke fata dai, ba dai dukiya bace ba, dan Allah ku ci gaba da sata, dan Allah ku sata iya sata. Dai yanzu abin da yake mana kaɗai a sai da 'yan Najeriya a matsayin bayi, dukiyar mu dai an sace. To dan Allah kai mai sata dukiya, ko ta asibiti, ko ta hanya, ko ta ruwa, ko kuɗin magani, ko kuɗin tsaro, ko kuɗin scholarship, ko kuɗin pension, ko kuɗin gratuity, dan Allah kai ta sata.